Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haka, barkanmu da sunana Sadiq. So yau za mu yi training da ke da wannan tunanin sosai, musamman wayanda a shirye suke su gina kasuwanci su amfani sosai. Da kuma wannan kasuwanci da dole sai an yi shi. Kuma na fahimci wannan kasuwanci kasuwanci ne ba na leader ba kuma ba na upline ba ne. Iya ƙoƙarin mu a koda yaushe mu koyar da kai yadda za ka iya gina kasuwancin ka. Mu kenan kuma burin to shi amfanin wannan training za mu yi shi za mu koyar da kai, ina son koyar da mu yadda za mu iya gina kasuwanci wanda ko da leader ɗinka ko ba leader ɗinka za ka yi wasu abubuwa a kasuwanci da kuma ka samu result da za kuma kula ɗinka wannan kasuwanci. Alright, so a nawa bayanin kuma nawa fahimta wannan kasuwanci. Ɗaya daga cikin zai taimaka ma wanda kuma nake na cewa ni a lokacin fara gina kasuwanci na wai suna yin tambaya, to a'a, Malam Bakar, kai ne ka samu kai nasara kan shi nake baya. Ɗaya daga cikin da ya taimaka min sosai shine home launch. Home launch. Mai home launch? Home launch, ina ga akwai trend da aka yi a kai wannan bayani akan home launch. Home launch shine yanayin da za a koya ma yadda za ka yi gayyatar mutane ka zuwa gida, ko downline ɗinka zai gayyaci mutane zuwa gida, kuma ko leader ko kai ne ka yi presentation kenan, ka je ka musu bayani kuma su yi sign up. Right? Wanda a ka'idan home launch ana son wani zai presentation. Amma yanzu misali, bayan zamana ne shine what's in the state a ce yau ana son home launch din, ko kana son ka je ka ma downline ɗinka home launch, amma kuma ba leader, kuma kai ba ka iya presentation ba, me ya kamata ka yi? Shi ne tambayar. Wasu na yawan samun tambaya, eh to ina son ma downline ɗin home launch, amma kuma ba leader yana kusa da ni, ba na jin sai leader ya zo, to kila ko leader na aiki ya mai yawa, to ta ni ma zan iya yi ni ma dinga don home launch din fa kana shi ba sai leader ɗinka zaka alamu ke zaka dinga samun kuɗaɗe a wannan kan ba tare da leader ɗinka ya ba wani abu, ba sai leader ɗinka ya zo ba. Ba kullum za ka ga kana son kai home launch amma leader ɗinka kuma is very busy. Kuma kana ko da shi kana sa kuma buri kamar fara burin shi koya ma kasuwanci na da kai matakin zaka sayar da kafanka. Kana ko lokacin ba ko da yaushe leader ɗinka ba home launch ba ko da yaushe ba ne. Amma kenan ka fahimci wannan abun, kai ma za ka iya sayar da kafanka kenan. Dan dai da da taimaka maka na fahimci yadda ake home launch, ba na son leader sai zai home launch. Ka me faru na fasa downline suna gaita mutane su, ina zauna musu presentation. Amma akwai wani abu da zan kuma koya wanda ko da na iya presentation ko ban iya presentation, ana son yi haka na ma ban iya presentation ba. To shine son koya ma abin da ya kamata ka yi ko da ba ka iya presentation kuma still kuma kai home launch, shine me yadda za ka yi amfani da video kuma kai home launch kuma ka samu sign up. Me video kenan? Na da video na yi wanda nake bayani akan wannan kasuwancin. To ya kenan za ka yi amfani da wannan video din kai home launch kuma ka samu sign up, amma kuma sai ka fahimci abubuwan da ya kamata ka yi. Don ba ka fahimce shi ba, still wannan video za ka home launch kuma ka samu sign up, amma kuma ka fahimci yadda ya kamata ka yi, za ka yi amfani da wannan video kuma sai ka samu sign up. Na sha zuwa presentation ba su ne ba su biyu ba, wanda a presentation din gashi na iya presentation fa, amma sai in ce ba zan yi presentation ba, musamman da turanci. Wani lokacin zan iya zuwa presentation din, ina rana fara gwadawa da na yi wannan abun, a ranar sai na samu sign up uku, kuma ba na yi presentation ba. Me faru? Kawai na yi amfani da video din mastermind ne. Kawai na musu bayani, bayani kamata musu wani zan koya mana da ake yin shi. Bayan na ga musu wannan bayani, na yi playing video din, zan kuma kallon video, zan kara musu bayani, zan musu duk na samu wurin mutane uku suka biya kuɗin su. To na fahimci yana ke amfani da video din kuma na yi presentation. So abin da son koya mana yau kenan shine yadda za ka yi amfani da video kuma ka yi presentation kuma ka samu results. Right? So ba tare da bata lokaci ba, zan yi sharing din screen dina so that na muna bayani based on bayanin ke sha nan, za mu fahimci yadda za ka yi amfani da video, kuma ka ganin rubuta nan, yadda za ka yi amfani da video domin yin presentation da Hausa. Alright? So ina ƙoƙarin share screen. Okay. Wannan ƙoƙarin share screen. So na share screen din, za ka wani fada yadda za ka yi amfani da video ka yi presentation da Hausa. Kaga wannan presentation fa za ka shi ko walau office ne, ko let's kana da office ba ka yi presentation ba, still za ka yi amfani shi ba ko a office ne. Walau kuma home launch din downline ɗinka ne, still shi ma za ka yi amfani da shi, right? So ina son fahimta suka ce wani abin zan koyar shi ne yadda za ka yi amfani da video ka yi presentation muka samu results, right? So abu na farko shine ina son fahimci a wannan abu, a yin amfani da video fa akwai matakai da sun fahimta. Muna da matakai guda huɗu, four step da ya kamata ka bi domin yin nasara a cikin wannan yin amfani da video domin yin presentation. Da ba fahimci wannan abubuwan ba, za ka iya amfani da video ne sai ka yi presentation kuma ka samu wannan result ba, ka yi nasara ba, ka samu abin da ke buƙata ba.
Amma kuma ka fahimci wannan, kai amfani da wannan steps zamu na bayani akai, za ka yi kuma ka samu wannan results da ake buƙata. Ina son fahimci wannan abu, right? To gaskiya na ce muna da how many steps? Four steps. Step na farko shine pre-launching, wannan ce mai preparation kenan, shiryawa. Wani zai bayani su dake dake ka shirya, akwai shirye-shiryen da kuma shirye-shiryen da kamata ka yi kafin amfani da video din, right? Abu na biyu kuma shine mai welcoming, shine mutane suka zo, bayan mutane ka sun zo, magana da ya kamata ka yi musu, abu ne kamata ka faɗa musu kafin ka sa musu wannan video din masu kalla. Abu na uku shine mai sa musu wani, kai musu playing video din, wurin kallon video din ma akwai abin da ya kamata ka yi kafin ka yi playing video din. Abu na ƙarshe ne bayan sun gama kallon video din, me ya kamata ka faɗa musu da zai ba su dama masu ji ƙarfin biyan kuɗin su? Shi muke ce mai close ko selection, right? So yana abubuwa guda huɗu sune zan muna bayani akai yadda za ka yi shi da kyau kuma ka samu result mai kyau a presentation ɗinka da video, right? So abu na farko shine mai pre-launching ko preparation, ke ce mai shirye-shirye kenan, yadda za ka shirya kafin ka fara presentation. Da za ka yi son fahimta a kasuwanci, da za ka yi, akwai shirye-shiryen da ake mai kafin ka yi shi. Ba kawai za ka tara mutane kawai ka sa musu video suna kallo ba. Akwai shirye-shirye, akwai abubuwan da ya kamata ka shirya tukun. Abu na farko da ya kamata ka shirya shine mai wurin da za ka yi presentation din. In a gida ne, tambayar shine ina son kai presentation din, wurin na da kyau za ka yi presentation, ba kawai ka je ka tara mutane wuri da datti da wa, a'a, ka tabbatar ka gyara inda son kai presentation. Ko a gidanka ne, ka gyara falo din, a ce falo din shine mai yadda mutane suka zo hankali zai kwanta, san cewa a ba wai an shigo da su, a'a. In a office ne ma, a tabbatar cewa office din an share shi, an gyara office din, an shirya musu kujeru, in dai ma tabarma ne, an shimfiɗa musu tabarma inda suna shigo kawai zauna ne kawai. So abu na farko kenan, tabbatar cewa inda za a yi presentation din is very conducive, right? Abu na biyu kuma shine me? Shine ka tabbatar da cewa TV da kake son ka yi amfani da shi, don dole za ka yi amfani da video, to ka kenan dole ka duba TV, ka tabbatar cewa TV din na cikin koshin lafiya, ba wani hayaniya, TV din bai da wani damuwa. So ya kenan, let's say in the presentation ne za a yi, let's say ƙarfe, let's say 10 ne, to inda da hali ma tun a washigar ranar za a yi wannan presentation, ka gwada shi. Misali presentation za a yi ƙarfe 2 ne, inda da hali kamar tun 12 ka gwada TV din, ka tabbatar cewa TV din kana cikin koshin lafiya, ba wani abu da ke damun TV din, ba abin da ke samun TV, ka gwada shi. Number two shine me? Ka kara gwada, ka tabbatar da sound din TV ɗinka, sound din TV din kenan, ka kara volume din, ka tabbatar da volume din TV din is normal, ba wani damuwa da volume din TV din. Wani kuma wai suna amfani da, let's say, iya laptop ne kawai da MP, ka tabbatar cewa laptop ɗinka ba wanda laptop ɗinka na da caji, in dai ma laptop zaka amfani shi kenan, tabbatar cewa laptop ɗinka na da caji, in dai MP, ka tabbatar cewa MP ɗinka na da caji, ko za ka connect MP ɗin da laptop ɗinka in za ka yi playing video din ta laptop za ka yi, a ce baka da TV kenan misali nake yi. To yake wannan abu ya kamata ka tabbatar da cewa komai suna cikin shirye-shirye ne, kamata ka tabbatar cewa komai is okay kafin lokaci, ba sai lokaci ya yi kana bari ka gwada wannan ka gwada, a'a, ka tabbatar cewa wannan abin da ya liƙa shi kamar awa 2 ko awa 3 kafin lokacin taron yayi. Ka tabbatar cewa komai is ready, is set. Na son bacin abu, right? Abu na ƙarshe mai ka tabbatar cewa kuma mai akwai wuta inda aka amfani da, kamar na misal kenan, akwai TV kenan. In ma ba ka cewa kana da generator, a generator ɗinka akwai mai. Wani fara in dai kamar misali watakila baka da TV da aka amfani da laptop ne kawai, ka musu connect na MP, ka cewa laptop din na da caji, MP din na da caji, ba sai an zo ana kallo ana play video ne a hanya video ne ba, a'a. Suna fatan muna fahimta ko? To su ne wannan, su ne shirye-shirye ne kamata, shirye-shiryen farko ne kamata ka yi kenan, cewa komai wannan abubuwan da lissafa duka, dukkan su they are set, they are intact. In za a presentation din na da kyau, an gyara, an share wurin, an gyara wurin. Number two, TV din za ka yi amfani da TV na ce tabbatar cewa TV din ka is set, kuma ka gwada inda aka amfani da TV ne, ka tabbatar cewa electrical, inda za ka amfani da laptop ne ka sa TV, ka tabbatar cewa TV din kana da abin da muke mai HDMI cord, ka gwada HDMI cord din da TV din, ka gwada laptop din da TV din, ka tabbatar cewa laptop din na hawan TV. Kuma akwai wanda kuma za ka samu suna amfani da TV da suke amfani da memory, let's say za ka yi samun flash, to ka tabbatar cewa za ka sa video din a flash din, ka je ka gwada shi a TV, ka tabbatar cewa yana playing. Na ba muna fahimta ko? Ka tabbatar cewa yes, video din za ka sa, akwai laptop da TV da za ka ake amfani da flash, za ka zo ka sa video din na presentation, akwai presentation video wanda aka amfani da shi din, sai cewa ka sa video din a flash ɗinka, ka gwada shi, ka sa a TV, ka tabbatar cewa yana playing good. Wannan abu za ka yi shi awa 2. Inda kuma a laptop ne, ka tabbatar cewa laptop ɗinka na ɗaukan TV ɗinka, akwai abin da ke mai HDMI cord, ka tabbatar cewa HDMI cord ɗin da TV ɗinka daidai ne, ka gwada shi, ka yi playing yayi, ana sauran awa 2 presentation za ka yi wannan abubuwan. Duk wannan cikin shirye-shirye kenan, ka tabbatar cewa komai is set, ba sai lokaci yayi to kana ta ka gudu ka je can, ka gudu ka je can, zaka mutane ma ka ce wannan ma bai san me yake yi ba. Na son fahimci wannan abu. To da hali ana awa 2 ma wannan taron, a ce ka shirya komai da komai, everything is set. Ina fatan ku fahimta ko? To abu na farko shine mai shirya wurin taron ka.
Da abubuwan da ya kamata ka shirya TV ɗinka, ka tabbatar cewa ka gwada video ɗin kamar yadda bai ka gwada video, video na play, komai na yi. To, ka gama wannan kenan, wannan ɓangaren. Sai mu zo mu abu na biyu shine bayan ka gama shirya komai, komai set, bayan mutane ka sun fara zuwa, ka ba su wurin zama, sun zauna. Wannan kawai shi na ba mutane shawara shine a yayin da mutane ka suka zo wurin presentation, shawarar da ke ba mutane shine kai saurin fito musu da abinci da wani abubuwa zo su fara ci. A'a, a yayin da ake son ma presentation ba cika son ma kai wani girki ba, da hali dai a ce ka ije musu ruwa. In ma za ka ba su ruwan, da hali ka bar sai an gama, ka gama komai da komai tukun, saboda kar ka zo ka ga suna wannan video aka samu ka zo suna saboda abin da ke kawar raba musu ya ɗauki hankalin su. A'a, ka bar sai an gama ma presentation komai da komai tukun. Ba kenan a yayin da mutane suka zo, me za ka musu? Shi ne bayan sun gama zuwa, mutane suka sun gama taruwa, lokacin da suka ce musu ƙarfe 10, ƙarfe 10 na yi, me zai kamata ka yi? Sai kai ma ka shigo. Sai cewa kai ma ka shiga mai kyau ka zo. To, me za ka yi kenan? Kana shigowa, na su muna bayanin abin da za ka yi. Kana shigowa, me za ka yi? Sai ka seta video ɗin, ka tabbatar cewa video ɗin ka yi set, ba wai za ka yi play ba, sai ka seta video ɗin a TV ɗinka ko a laptop, ka gama seta shi. Sai me za ka musu? Sai ka yi welcoming ɗin su, musu marhaba da zuwa kenan. A wani kaza, oh, barka da zuwa wani kaza. A sai ka zo, oh, a barka da zuwa. Idris ka zo, ka ga, oh, barka da zuwa, barka da zuwa. Ka musu barka, ka musu barka. Me zaka yi kenan bayan ka musu barka da zuwa? Abin zaka yi shine me? Sai ka dan ba su takaitaccen tarihin wannan ƙungiyar. Wannan shi zan muna bayani yadda ake yi shi, right? So bayan ka ga musu barka zuwa, ce oh, barka da zuwa, barka mu da zuwa, barka mu da zuwa. A'a, kai, na gode sosai da ka amshi wannan gayyatar na zuwa wannan taron. So makasudin tara ma wannan taron shine wani dama ne na samu rage ta wannan dama ne zai taimaka ma dukkan mu a nan. Wani kenan ba na so na yi amfani da wannan damar ni kadai, zan ke ƙoƙarin ga cewa mu ma al'umma mu su amfani da wannan damar. Amfanin gayyata mu kenan. So wannan wani ƙungiya ne da na samu damar haɗuwa da su, wanda sunan ƙungiyar Century 21 Freedom Group, wanda suka yi launching project da ake ce mai Diamond Project. Wani kuma amfani wannan project shine su ga sun taimaka ma wannan mutum da ke cikin yanayin kuncin rayuwa, ya ga shi ma ya dogara da kanshi. Wani abun mamaki ma, wannan ƙungiyar sun an fara shi ne 2016. Kaga kenan suna dan ba su takaitaccen labarin ƙungiyar kenan. Abin da an fara wannan ƙungiyar ne a 2016 kenan, shekara ta 2016 kenan, a headquarters da ke garin Abuja, wanda mutane biyar ne suka fara wannan ƙungiyar. Wannan abun mamaki ma, wannan mutane biyar suka fara wannan ƙungiyar ma, kuɗin biyan office ma gagarin sai da suka ari kuɗi suka buɗe office guda ɗaya. Da ƙyar ma suka haɗa kuɗin buɗe office guda ɗaya. Amma yau kuma alhamdulillah, da taimakon Ubangiji, wannan ƙungiyar nake muku bayani suna da ofisoshi sama da 1,000 a Najeriya, wanda suna ƙara buɗe sababbin ofisoshi ma. Wannan mai manufan wannan ƙungiyar? Manufan ƙungiyar shi daga ta tada wannan talaka da ke cikin kuncin talauci, nuna mai tsarin da ya kamata ya bi a zamanance don ya ga shi ya dogara. Ya samu mutane da kullum muna ta complaining, muna ta korafi akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan. To, su amfanin ƙungiyar shi suna mana mafita, hanya, abin da ya kamata mu yi domin samun nasara a cikin rayuwarmu. Right? So wani abun mamaki kuma na so ku fahimci ka ce wani abun mamaki a nan shine me? Na samu daman kuma burshe su daga kuma alhamdulillah ni ma na samu daman koyarwa wani daga cikin jagororin wannan ƙungiyar. Right? Wannan kuma na so ku fahimci wani abu, wannan taron da muke za mu yi a nan, suna da labarin cewa za mu yi wannan taro, sai suka ba mu, ɗaya daga cikin leaders ɗin suka ba mu bidiyon da zai muna play a nan, da zai muna bayani daki-daki akan wannan ƙungiyar da kuma yadda za mu yi amfani da wannan ƙungiyar. To, shawarar da zan ba mu a nan shine me? Mu sa wayoyin mu a silent. Zan so a ce mu natsu sosai, mu natsu don mu natsu mu fahimci kawo kenan me kake kenan kana ƙoƙarin suka ce creating an atmosphere for ina son so a ce kowa ya sa wayoyin shi a silent. Mu kan mu dinga ba na bukatan hayaniya a nan, za mu fahimci bayanin za mu na a nan yanzu nan don mu fara wannan don wannan dama da na samu in gina cewa zai taimaka mu mutane sosai. To, shawarar da zan ba mu nan shine mu sa wayoyin mu a silent. Kuma zan so a ce mu natsu sosai, mu fahimci bayanan da za mu na nan. Zo zan play wannan training daga ɗaya daga cikin leaders wannan ƙungiyar ne muna bayani akwai wanda kuma suna da labarin san da wannan taron za mu yi, suna da labarin taron za mu yi. So suka bani wannan damar nan ya muna wannan playing video ɗin nan, wanda kuma a ƙarshen wannan taron akwai wani offer da za su ba da a ƙarshen wannan taron. Ka kenan ka musu wannan bayanin, ka kuma ka yi preparing din su. So shawarar zama ma nan shine kowa ya samu isa silent. So yanzu nan zan yi playing video ɗin nan. To, ba na son wani hayaniya, kowa na so zan so a ce kowa ya natsu. Duk wanda ke son yayi, ba na son shiga da fita, ka zauna wuri har a gama video ne bai da wani yawa, minti 50 ne kawai. So ba na son mu dinga shiga da fita don mu fahimci. Kar ka zo kuma ka zo wurin taron nan kuma dalisa ka zo kuma ba ka amfani shi ba. So don sace kowa ya natsu, ka yi sacrifice minti 50 domin fahimtar abin da za a yi nan. Duk wanda ke jin fitsari kuma za ka yi fita ka je ka yi fitsari, ba ma buƙatar wani hayaniya da Allah. So kaga bayan ka gama musu wannan bayani za ka yi? Sai ka yi playing video.
Sai ka yi playing video din, ka kara volume din video din. Inda da hali ma, inda kuma wutan ɗakin na da yawa, ka rage wutan. A bisa za ka rage wuta, inda da hali za ka kashe wuta ne, so da su samu su kaga haka kashe wutan za su samu damar su yi focusing. Kake ne ya wutan da suke hasken da suke gani shine hasken TV. Kake na hankali kaga ma ka gani wani lokaci akwai haske, za ga wannan ya kalle can, ya kalle can, ya kalle. Amma dai kamar inda kamar wataƙila za ka yi ne kamar kuna da bulb ya kai uku ne, za ka yi kashe biyu kamar guda ɗaya ne, za ka yi ya ka rage wutan ɗakin. So kaga ya kasance sun yi focusing, suna kallon video din, direct focus attention suna kan video din ne. Right? So kaga yayin da ka yi playing video din, me za ka yi? Sai ka je ka saya a baya ko a ƙofa, a kofan shiga da fita da yake kana monitor din wanda za su zo daga baya. Kaza wanda dole yana cewa mutane ƙarfe 10, duk yanda za ka yi za su zo late. To za ka yi, in dai da hali ka tsaya a baya ko a ƙofa. Me yasa? Don ba ban ce ma ka fito waje ba, saboda ka dinga monitor me ke faruwa a cikin mutane zo suna ta hayaniya. Kana za ka sai a ƙofa kana kallon me ke faruwa, kuma kana observing me ke faruwa a wajen da suke wanda za su zo late. Ka dole zo late suna shigowa, dole zo late kaga yanzu kake zuwa, okay, to ba damuwa, ba damuwa, za ka sa wayanka silent, da Allah ka shiga ba ma son surutu. Kana shiga ka samu wuri ka ga wuri a nan ka zauna wurin, da Allah ba ma son surutu, ka suka fahimci abin da ake a wurin nan, ka sa wayanka silent. Kaga amfani ka kenan, ka siya ƙofa, wanda ke shigowa kana musu haka din, sai kana nuna musu hanyar inda za su je zauna. Ina fata muna fahimta ko? Sai abu na ƙarshe suka ce me? When the presenter, da zaran ana cikin presentation, da zaran present wanda ke present video din ya kai mataki ana cewa ta ya zan zama mai sadarwa? Ai abin da ga an kawo shi, okay, to ta ya za ka zama kai ma ka zama mai sadarwa? Ba wannan matakin duk wanda ya zo late kaka bai shiga, don ko ya shiga babu da zai fahimta. To don yanzu in yayi late, don ya zo daidai lokacin da aka kai matakin ta ya zan zama mai sadarwa, suna zuwa ce musu, to kaga yanzu kai ka yi late, abin da kai ka zama kai ka zan jira ma waje, to bara gama wannan, to gama za mu san yadda za mu yi da kai. Saboda ko ka shiga babu da zaka fahimta. Ina fatan muna fahimta ko. Da zaran video din ya kai daidai ta ya zan zama mai sadarwa, to daga wannan lokacin kowa ya shiga, ko duk wanda ya late kada shiga. Ina fatan muna fahimta ko. So kaga kenan a wani lokacin kana tsaye kana kallon me ke faruwa a ciki, kuma kana observe me ke faruwa a waje. Ina fatan kana fahimta ko. So wannan yana ake amfani da video din kenan. To sai me? Ana video din na gamawa kenan, ana video din, let's say video din na kaiwa ƙarshe, za ga ƙarshen video din za ga presenter na magana cewa duk wanda suke son su fara a yanzu nan, duk a ƙarshen zai cewa duk wanda suke son su fara a yanzu nan su yi ƙoƙari su fara a yanzu nan don kar su rasa master fita. Haka wannan lokacin kaga kenan video din na tsayawa, sai kai stopping video din. Kana stopping video, me za ka yi? Ce wow, kana sai ce wow, wow, da Allah mu tafa mai, mu tafa mai. Ina fata mun fahimci manufar ƙungiyar nan, ko ya ce mun fahimci manufar ƙungiyar, to masha Allah, masha Allah. To kamar na fara muku wannan damar da muka samu kenan. To haka kenan abin me za ka yi kai ma za ka fara, za ka ba su takaitaccen kai ma bayani akan kai da ka fara kasuwanci. Kenan dai ka fara ma sai ce to ka gani ma wata na kaza da fara wannan kasuwanci, kuma alhamdulillah koyarwa da suka fara koyar da kasuwanci na fara samun nasarori. In dai ma ka saba cire kuɗi a kasuwanci, zaka nuna to kun ga a cikin wata kaza kun ga irin kuɗaɗen da fara cirewa, wannan shine alert ne abin da fara samu. In ma fara samun kuɗi, zaka buɗe musu shafin ka ce kun ga wannan shine shafin da aka buɗe mun inda kuɗaɗen zai shiga. In dai an kawo ma kayayyakin ka ce to kun ga wannan su ne ɗaya daga cikin kayayyakin da zaka nuna musu, wannan su ne kayayyakin da kamfanin suke da shi, kuma kun ga gashi ma a cikin wata 2 na fara wannan kasuwanci ga abin da fara samu, zaka nuna musu alert ɗinka. Daga nan me zaka yi? Sai ka musu tambaya, duk wanda ke da tambaya ka amsa tambayoyinsu. Okay, ka wa ke da tambaya? Okay, duk wanda ke tambaya za ka amsa tambayoyinsu, ka amsa tambayoyinsu. Bayan ka amsa tambayoyinsu, kaga me za ka yi na ƙarshe? To a nan za ka yi selection din. Okay, to yanzu a nan kun ga an faɗa cewa za a ba da offer, amma iya wannan offer din shi wanda suke su fara a yanzun nan. So a cikin wannan waye fahimci wannan daman kuma a shirye yake ya samu daman mastermind offer a koyar da shi wannan kasuwanci, ya gina kasuwanci nan, waye a shirye ke fara yanzun nan? Ba wai ce ma a'a ba za ka fara gobe ba, za ka ce ba mun ce ba za ka fara gobe ba, a'a za ka fara gobe, za ka fara jibi, amma wanda su fara a yanzun nan su ya samu wannan mastermind offer. So duk wanda yake a shirye yake ya fara yanzun nan ya samu mastermind offer, ya daga hannun shi. Ka daga nan za su daga hannunsu, daga nan suka ba su, ka nuna musu account number za su biya a ciki, su biya account number din su. Za ka duba video din akan account number, ka ba su account number za su yi payment din su. Suna gama payment din su, kai filling form ba ko baka form later za su samu ka rubuta sunan su, kuma ka rubuta bayanan su a wannan littafin, kai celebrate ne. Daga nan sai to abin da mu zan baka number din leader wanda ya gama presentation ne yanzu na number shi, zan baku number shi ne, kana number leader ne gama presentation kenan, ka ba shi number shi, ce to ka mai bayan cewa kana cikin da suka gama kallon video din video yanzu nan kuma ka samu offer din shi, ka mai bayani yanzu nan. Ina fatan da wannan dan takaitaccen bayanin ma a nan, na fatan mun fahimci yadda za ka yi amfani da video kuma ka yi presentation kuma ka samu results. Kuma wannan bayanin da muna nan fa, in dai za ka amfani da wannan bayanin yadda na ma bayani daki daki ba tare da ka saba wani abu a ciki ba, Ina ma fatan cewa za ka yi samun result. Domin wannan bayanin muna fa ba tsore ba su ba, na sha gwadawa kuma na yadda ka gani na sha yi kuma na samun result shi. Zan yi zuwa presentation ba zan yi, yes, na yi presentation amma ba zan yi ba, zan yi amfani da wannan matakan da gana bi ɗin nan in yi kuma musu playing video, su kuma kallon video din, zo musu bayani. Okay, ni ma na fara kawo ga abin da na samu, akwai mai tambaya, amsa tambayoyi, suna gama amsa tambayoyi. Daga nan zuwan ke so ya fara, ku fara. Before you know, ga za ka samu tun ɗaya biyu wanda za su yi suna son su fara, ba su damar farawa. Na ba ta fahimta ko wani lokaci ma ne da hali kuma dai leader ɗinka na free, za ka yi connect, okay, za ka yi gaya ma leader ɗinka, to ina so mu play, zan yi play video fa, amma na san da Allah in na gama play video ko online ko WhatsApp ne, za ka yi kiran leader ɗinka ya kara musu bayani. Yes, in leader ɗinka na lokaci, inda za ka yi magana leader ɗinka zai create lokaci. Kana gama play video, ka yi connecting leader ɗinka, kira leader ɗinka waya, zai yi musu magana, daga nan ka yi selecting ɗinka. Za ka yi wannan ma, shi ma yana da amfani. Za ka yi kiran leader ɗinka ya musu bayani ko da a waya ne, ko ka kira shi a video call suna kallon shi na musu bayani, daga nan ya yi selecting ɗin, daga nan sai baka dama ka yi selecting ɗin. Da haka din in dai kana haka din ba sai ka ja ba leader ɗinka ya zama presentation ba, da kanka ma ka dinga yi. Yau a ce yau, yes, ba wai na ce kana fara samun result ba, dole komai sai ka yi master da shi, amma in dai kana wannan abun a hankali hankali, za ka yi mamaki cewa za ka fara samun kuɗaɗe a kasuwanci ba tare da leader ɗinka ya zama wani abu. Right? So ina fata na koya mana wani abu a yau ɗin nan, ina fata mun fahimci da mu ma za mu yi yin presentation ba tare da leader ɗinmu ya zo ya mana komai, mu za mu yi kuma mu samu result ɗinmu. Right? Kamar yana fara muku, wannan kasuwancin fa kasuwancin ka ne. So kullum burin shi mu koya ma yadda za ka yi gina kasuwancin ka ko da mu ko ba ma nan. Right? So ina fata na ka amfana da wani abu a yau ɗin nan. So in dai leader ɗinka ba, dole ka ga leader ɗinka ba ka wannan video ɗinka kalla kenan, leader ɗinka ya kai kenan so koya ma yadda za ka yi tsaya da kafan ka fara gina kasuwancin ka. So an koya ma wannan bidiyon, ka kalli wannan bidiyon ba ka kai wasa da shi, ka yi amfani da shi, ka dinga abin da ya kamata ka yi domin yin nasara. So za ka yi kallon bidiyon so ɗaya, su biyu, su uku sosai, insha Allah. So ina ga zo ƙarshen taron, bisalam.